أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi yake gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kadai ya cancanta a bauta masa. Muna masa godiya, ya ba mu dama za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, da babban malamin musulunci Al-Hafiz Abul Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani, Allah maɗaukaki ya ji kansa da rahama. Karatun da muke gabatar da shi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal ibn Rabah da ke Tula Close, unguwar Fadamar Mada a cikin garin Bauchi. Yau wunin 14 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama 1446, 16 ga watan 12 2024 kirgen miladiyya. Wannan kuma shine darasinmu na 80 daidai. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu faɗan daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai. Duk abin da za mu yi, Allah ya sa mu domin sa. Muna nan cikin Kitabul Libas. Wannan babi da malam ya kulla, babul libas, wato babin da zai magana, yake magana akan abin da ya shafi tufafi. Ganin cewa yana daga cikin abin da yake sharaɗi ne na sallah sanya tufafi, suturci al'aura, malam sai ka wannan babi da ke magana akan wato babin tufafi. Za mu tashi hadithin Aliyu ɗan Abi Talibin radiyallahu ta'ala anhu. Malam ya ce wa an Aliyin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha an lubsil qasi wal mu'asfari, rawahu Muslim. Hadithin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama naha, yayi hani al-lubsil qisi. Akan ce al-qasi ko al-qisi bi kasr al-qaf wa fatiha. Ana karantawa da fathul qaf, kuma ana karantawa da kasra wa qafun din. Malaman hadisi suna karantawa da qafun din, suna karanta shi da kasra. Su kuma mutanen Misra suna karantawa da fataha wa qafun din. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sanya tufafin qasi ko tufafin qisi, wal mu'asfari, da kuma tufafin da aka rina shi da wani sinadari da ake ce da shi al-usfur. Waɗannan nau'in tufafi guda biyu da aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya sanya su a jikinsa. Na ɗaya alƙasi muka ce ko alƙisi. A shi dai asalin wato alƙasi ko alƙisi dangantuwa ne zuwa ga wani gari wanda yake wato a yankin ƙasar Masar. Suka ce wani nau'in tufafi ne da ake yinsa a can ƙasar, a can garin, shi yasa ake danganta shi, ake danganta wannan tufafin zuwa ga wannan garin. To illar da ta sa aka hana sanya wannan tufafin ba wai don an kera shi a wancan garin ba ne, kera shi a wani gari ba zai haramta shi ba ai. Amma me yasa aka hana sa shi? Saboda ana cakuɗa shi da alhariri. An fahimta ko?
Saboda ana cakuɗa shi da alhariri, amma an jingina shi da wannan suna ne saboda a wancan garin na Qasi a can ake kera shi. Kamar yanzu ne ka ce yadi, sai ka ce ɗan ina, ɗan China ko ɗan India ko ɗan Funtuwa ko ɗan Aba. Aba ne ko Abba? Abba ko? To kamar haka ne. Wato yadi ɗan Qasi, Annabi ya hana sanya shi. Me ɗan Qasi? Wani gari ne da ake kera wannan tufafin, ana ce da shi Qasi, saboda in sun tashin tufafin suna hada shi da alhariri. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a sanya wannan tufafin. Wal mu'asfar, haka nan manzon Allah ya hana sanya tufafin da aka yi masa rini da usfur, shine al mu'asfaru, wanda aka rina shi da usfur. Al usfur kuma wato wani tsiro ne, wani tsiro ne wanda iya tambaya ta da masana ko zan samu sunansa abin da Hausa, gaskiya ban samu ba. Mene usfur da Hausa? Da Turanci dai suna cewa safflower. To amma in ka duba shi a dictionary da kamus zaka ga wato wani tsiro ne wanda idan aka rina kaya da shi yana yin jajajiro. To wannan usfur ɗin, tufafin da aka yi masa rini da wannan usfur ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a sanya shi. A nan ne wasu malamai suke haramta sanya jan kaya, kamar yadda za mu zo hadisi a gaba wanda shi ma yana da alaƙa da wannan. La'alla za mu bar wannan maganar sai mun isa zuwa ga hadisi na gaba. An gane ko? Domin mu haɗa hancin hadisan guda biyu, duka suna magana akan abu ɗaya ne, da kuma saɓanin malamai akan sanya jan kaya, shin ya halatta a sa jan kaya ko bai halatta ba, dan masu jar hula su san hukuncin su ko? Wannan hadisi yana nuna mana kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sanya tufafi wanda aka wato aka yi shi da alhariri. An haɗa wani sinadari ne amma da alhariri a ciki aka yi shi, manzon Allah ya hana. An gane ko? Sannan kuma hadisin yana ishara zuwa ga hani da aka yi aka sanya tufafin da aka rina shi da usfur, amma shi akwai sabanin malamai mai yawa akai. Hadisin gaba insha Allah ta'ala zai warware mana. Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qala ra'a Ali an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ra'a alayya an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama thawbayn mu'asfarain faqala ummuka amartka bihadha, rawahu Muslim. Hadithin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kara masa yadda shi da babansa, qala ya ce ra'a alayya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama thawbaini, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga tufafi guda biyu a kaina, wato a jikina, mu'asfaraini, waɗanda aka yi musu rini da usfur. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ummuka amaratka bi hadha, mamanka ne ta sa ka sa wannan? Rawahu Muslim. Wannan hadithin al-Imam Muslim ya fitar da shi. Wannan hadithi na Abdullahi dan Amr dan As shi ma yana ishara zuwa ga ƙarshen wancan hadithin na hani da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi akan a sanya tufafin da aka rina shi da usfur. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga Abdullahi dan Amr dan As yana ɗauke da tufafi guda biyu. In an ce tufafi guda biyu ba ana nufin ya zama dole ya zama ɗaya kan ɗaya ba, a zai ya zama up and down ne, ya zama ɗaya mayafi ɗaya zani, kamar yadda za ka sa riga da wando. An fahimta ko? Kaga mu har uku ma muke sawa ko? A sa ya ciki da wando da kuma babbar riga, shakwara da jamfa, in ji Bahaushe ko? Da yake su ma Laraba dai suna yi, sukan sa zani da zani da mayafi din kuma sai a sanya alkyabba a kai, suna yi su ma. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gan shi waɗannan tufafi guda biyu dukkan su an yi musu rini da usfur. Abinda muka ce usfur in an rana shi da kaya me yake yi? Ja yake yi. Faqala, sai manzon Allah ya ce ummuka amaratka bi hadha, shin mamanka ne ta umarce ka kasa?
Sun ce abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shin mamanka ne ta sa ka sa? Suka ce saboda wannan tufafin mata ne, mata ne suke sawa, kai mai haɗa ka da shi? An fahimta ko? Mata ne suke sawa, kai mai haɗa ka da shi? Shi yasa wasu malamai suka ce wannan hanin yana komawa ne zuwa ga me? Zuwa ga maza, amma su mata ya halatta su sa. Haka wasu malamai suka fahimta. Suka ce wannan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana nuna cewa wannan kayan irin kayan mata ne, ba irin kayan maza ba. Da haka sanya shi kamanceceniya ne da maza, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, kamar yadda ya gabata a wancan hadisin. An gane ko? To amma ya zo a cikin wata riwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma cikin Sahih Muslim din shi ma har yanzu, daga Abdullahi dan Amr dan As, har yanzu da wani lafazi ya ce ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama alayya thawbaini mu'asfaraini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani da tufafi waɗanda aka yi musu rini da usfur. Faqala, sai Annabi ya ce inna hadhihi min thiyabil kuffari, wannan yana daga cikin tufafin kafirai, fala talbasha, Annabi ya ce karkasa. Zai kace to wannan baya nuna cewa ya keɓanci mata, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tufafin arna ne, tufafin kafirai ne, fala talbasha. An gane ko? A wani lafazin ra'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallama alayya thawbaini mu'asfaraini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganna da tufafi guda biyu wanda aka yi musu rini da usfur. Faqala, sai Annabi ya ce a ummuka amaratka bi hadha, shin mamanka ne ta sa kaka sa wannan? Qultu, sai na ce aghsiluhuma, zan wanke su ya ma'aikin Allah. Faqala, qala, sai Annabi ya ce bal, ya ce a'a, ahriqhuma, ƙona su, ƙona su. To wannan lafazin shi yasa sai wasu malamai suke ganin cewa to fa maganan a ce wai mata ne kaɗai aka hana, maza ne kaɗai aka hana bata taso ba. Dan da mata ne aka hana, da sai dai a ce je bawa kanwarsa ko yarsa ko ba mata su sa, amma ce aka yi ƙona. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah yana cewa a'a, umarni da aka yi ya ƙona uquba ne, uquba ne aka yi masa, ba wai dan baya halatta mata su sa ba, a'a, uquba ne. Suka ce wannan yana daga cikin ma dalilai da suke nuna halaccin wato za a yi wa mutum uquba da kuɗi da dukiya, a masa uquba da wata dukiya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wata mata da ta tsinewa taguwarta, manzon Allah ya ce to sake ta ta tafi, kin rasa ta, tunda kika tsine mata sake ta ta tafi. Kaga an mata uquba da hana ta me, da raba ta da taguwarta. Suka ce to wannan umarni ne, uquba ne aka yi aka masa akan dukiyarsa, amma ba wai dan baya halatta mata su sa ba. An fahimta ko? To waɗannan hadisai guda biyu dukansu kamar suna ishara zuwa ga hani zuwa ga sanya kaya da aka rina da usfur. Sai malamai suka sha bamban wajen fahimta a kansu. Yana da kyau mu rinka fahimtar karatu. In ka ji an ce malamai sun yi saɓani kuma ga hadisi, wai kar ka ce malaman waɗancan kawai sun ƙi hadisin ne, ko ba su yarda da hadisin ba, ko suna ganin hadisi amma sun ƙi. Kasa wani haka yake ɗauka, ya ce haba ga hadisi nan amma malamai tsabar ƙin Allah sun ƙi hadisi. A'a, su ma da wasu hadisan da suka kalla da wata ma'anar kuma da suka hango da Allah kai baka hango wannan ma'anar ba. An fahimta ko? Yanzu jumhurin malamai, mafi yawan malaman duniya duk sun tafi akan cewa ya halatta namijin ma ya sa jan kaya, da mace da namiji duk ya halatta sa jan kaya. Kuma ga hadisan mun karanta, kuma sun yarda da hadisan, amma me ya fahimtar su? Na farko, a wannan lafazin da ya zo a cikin hadisin gaba ɗaya babu inda ya nassanta cewa an hana sa jan kaya, babu. Abin da ake magana shine Annabi ya hana a sa kayan da aka rina su da usfur.
Malam, usfurin nan ruwan kwai ne ko ja?
Ja shi ne abin da malamai suka fassara shi, ja ne usfur, wani tsiro ne shi tsiron yadda na gan shi a hotonsa akwai yellow akwai ja a jikinsa, amma in suka ce aka rina shi da kaya ja yake yi. An fahimta ko? In aka rina shi da kaya ja yake yi.
Da haka wasu daga cikin malamai suka ce ba za mu hana sanya jan kaya ba. Dalili kuwa saboda ingantaccen hadithin Imam Bukhari da Muslim. An ga Annabi sallallahu alaihi wasallama labisa hullatan hamra. An ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa tufafi up and down hamra kuma ja. Kuma hadithi ne cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Manzon Allah ya sa jan kaya. Kenan yana nuna jan kaya haramun ne? Aha, ba haramun ba ne. Da haramun ne manzon Allah zai sa? Ba zai sa ba. Shi yasa wasu malamai sai suka ce to mu muna ganin abin nan manzon Allah yayi hani, can kuma manzon Allah ya sa. Suka ce to mu muna ganin cewa makaruhi ne. Shi da tambayan da kake ranar Malam Ismail, da kake cewa me yasa wai wani lokacin sai a ce an wato karaha tanzihiyya ce ko karaha tahrimiyya, ko karahatu tahrimi tahrim ne ko kuma karahatu tanzih, saboda waɗannan hadisan ne sun ci karo da juna. Gashi nan manzon Allah yana, kuma sai a ga manzon Allah ya aikata. Sai suka ce to makaruhi ne, makaruhi ne sanya me? Sanya jan kaya. Haka wasu malamai suka fahimta, ba haramun ba. Dan da haramun ne manzon Allah ba zai aikata ba kada. Magana ta biyu, malaman da suka ce ba fa jan kaya aka hana sawa ba, domin ga manzon Allah ya sa jan kaya, abin da aka hana shine kawai kayan da aka rina su da usfur. In an rina kaya da usfur to annabi ya hana asa. In ba da usfur aka rina ba, ko da an musu rini ja ne bai hana asa ba. Suka ce dan dalili bai zo akan cewa an hana sa jan kaya ba, ya zo ne akan san hana tufafin mu'asfar wanda aka rina da usfur. Da haka suka ce kawai tufafin da aka rina da usfur ne kadai manzo Allah ya hana. Ko bai ci wannan? Cikin malamai daga cikinsu akwai Ibn al-Qayyim rahimahullah, shi yana ganin cewa za a iya hada hadisan guda biyu a aiki da su duka. Yana ganin cewa hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka ce ya sa jan kaya, ya ce ba jajur ba ne, a'a ja ne da roɗi-roɗi. Idan ya zama jan ba jajur ba ne, a'a ja ne da wani kala-kala daban, ya ce to ya halatta. Amma in ja ne gaba ɗaya sai bai halatta ba. In ji wa Ibn al-Qayyim rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Shawkani ya masa taqibi, ya ce wannan magana taka tana buƙatar dalili. A ina ne aka ce kayan da manzon Allah ya sanya din ba jajawur ba ne, ba duka ja ba ne? Bayan an ce ya sanya hullatan hamra, ya sanya tufafi ja, in ka ce ba ja ba ne gaba ɗaya sai ka kawo dalilin da ya nuna ba ja ba ne gaba ɗaya. In ji al-Imam Shawkani. Maganar Shawkani tana da fiska. Al'asulun aka ce ja kawai ka ɗauke shi ja, in ka ce ba ja gaba ɗaya ba ne to ka kawo dalili. An fahimta ko? Wasu daga cikin malamai suka ce shi usfur ɗin jansa na daban ne, ja ne mai ɗaukan hankali, ja ne wanda yake mai ɗaukan hankali, ya yi kama da libasu shuhra, tufafi na shahara. Shi ku libasu shuhra yana daga cikin abin da aka hana a musulunci, ba wai sai ja ba ko sai wani kala ba, a'a duk kayan da zaka sa ya zama na cewa za a san ka kai kadai da irin wannan kalar, to wannan ba a son sa a musulunci, domin neman shuhura kake, neman ɗaukaka ne, libasu shuhura kenan. Suka ce ko tsofan kaya ne za ka zo ka samu kullum kai ka samu wani jememman kaya wanda duk garin ba irinsa za ka sa, amma da zaran kai dole kowa zai san ka saboda me? Saboda kayanka daban ne na mutane. To wannan shi ake cewa libasu shuhra. Suka ce wannan haramun ne. Duk malamai sun tafi akan haramcin libasu shuhra, kayan shahara. Suka ce to shi ma usfur din saboda wata kala ce mai ɗaukan hankali, tana sa mutum ya shahara da wannan kalar, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya hana. An fahimta? Yanzu muna da magana guda nawa? Kaga ana ake samun sabanin malamai. In kaji an ce malamai sun yi saɓani, ba haka kawai ba ne wani ya ga dama ya ce ni ba zan bi wannan hadisin ba.
Ni zan bi wannan, ba zan bi wannan ba. Haka ba ne magana. Magana shine hadisan ne suke zuwa iri karo da juna a zahiri. Kowa hanyar da zai bi jam'in hadisan daban. Wannan ya ce kaza ake nufi, wannan ya ce kaza ake nufi, wannan ya ce kaza ake, ijtihadi ne. Kuma wanda ya daidai a cikin su zai samu lada biyu, wanda ya kuskure ma lada zai samu lada ɗaya. An fahimta ko? Ta ga magana ta farko, waɗanda suka ce an hana maza ne su sa, amma ya halatta mata su sa. Magana ta biyu, waɗanda suka ce makaruhi ne sanyawa jan kayan, ba haramun ba ne, shi yasa manzon Allah ya hana a wani hadisi, aka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa. Magana ta uku shine shi tufafin da aka sa da usfur ne kadai, wanda aka sa aka rina shi da usfur, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Duk wanda ba da usfur aka rina shi, manzon Allah bai hana ba. Magana ta huɗu shine shi usfur din saboda kalarsa mai ɗaukan hankali ne, irin wannan kayan libasu shuhura ne, in ka sa shi zaka shahara, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. An fahimta ko? Kamar yadda ne faɗa dai, mafi yawan malamai sun tafi akan halaccin sanya jan kaya. Amma idan an samu irin wannan a wato saɓani na malamai, yana da kyau mutum ya shiga inda zai samu mafita tsakaninsa da ubangijinsa. Galibi masu hana jan gaba ɗaya suna cewa wanda ya ja jur gaba ɗaya shine aka hana. Amma duk sun tafi akan cewa wanda ba ja ba ne gaba ɗaya da wani kala kala a jiki ko bai yi jajur ba, babu laifi dan kasa. To sai kai ƙoƙarin nisanta duk abin da yake jajur ne gaba ɗaya, ka nisance shi saboda ka fita daga cikin saɓani. Allah ya sa mu dace. Wa an Asma'a binti Abi Bakr radiyallahu anha annaha akhrajat jubbata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama makfufatal jaybi wal kammaini wal farjaini bid-dibaj. رواه أبو داود وأصله في مسلم. وزاد: كانت عند عائشة حتى قبضت فقبضتها، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يلبسها، فنحن نغسلها للمرضى يستشفى بها. وزاد البخاري في الأدب المفرد: وكان يلبسها للوفد والجمعة. حديث أسماء بنت أبي أسماء ير أبو بكر رضي الله تعالى عنه، أسماء بنت أبي بكر، Allah ƙara mata yadda ita da babanta duka. Ya ce gana na Aisha ‘yar Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, matar Abdullahi dan matar Zubair ibn al-Awwam, mahaifiyar Abdullahi dan Zubair radiyallahu ta'ala anha, wato ‘yar sahabi ce, matar sahabi, uwar sahabi. An fahimta ko? Annaha akhrajat jubbata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wata rana ta fitar da jubba, alkyabba, ko kace abayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Jubba ita ce rigar da in ka sanya tufafi sai ka dora ta a sama, wanda tsakiyanta a buɗe yake. Me kenan? Abaya ko alkyabba, duk haka ne ko? Makfufatul jaybi wal kammaini wal kummaini wal farjaini bidibaj, wadda aka kame aljayb, mashigar kai. Aljaibu shine wato wuyan riga, shi ake ce masa aljaibu. Wal kummaini, da hannayen riga guda biyu. Wal farjaini, da ƙofar gaba da ta baya a riga, ko ka ce yankan gaba da na baya. Idan sun yi riga sukan je a gabanta ta can ƙasa sai a tsaga tsakiyar, kamar dai rigunan da yanzu samari suke ɗanyi ko? Akwai irin yar hab jamfa da samari suke yi, sai ga ta ƙasan an tsaga nan gaba, ta baya ma an yi tsagu. To irin wannan tsagu shine ake ce masa alfarjaini, alfurjaini. An gane? Na?
Ranar asibiti lab coat.
Yawwa, ko irin nan ma'aikata asibiti ɗin nan da suke, za a ga cewa nan ɗin yana tsage gaban, to bayan ma yana tsage.
Shine alfarjaini. To wato an kame wuyan rigar da hannun rigar da kuma bakin yankan gaba da na baya bidibaji, an sa masa dibaji an kame shi.
Kalmasa kenan.
Na?
Kamar kalmasa.
Kamar kalmasa kenan. Kamar an yi kalmasa wa wuyan da hannayen da kuma yankan gaba da na bayan an yi masa ado da dibaji. Dibaji kuma alhariri ne. An gane ko? Kuma rigar ta waye? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne aka fito da ita, alkyabba ce ko abaya. Wannan hadisin al-Imam Abu Dawuda ya fitar da shi, wa asluhu fi Muslim. Malam ya ce asalin sa yana cikin sahih Muslim. Wa zada al-Imam Muslim din kuma ya kara da cewa kanat inda Aisha, da rigar tana wajen Nana Aisha ne hatta qubidat, har aka karɓi ranta. Nana Aisha har ta rasu rigar tana wajenta. Fa qabadtuha, sai na karɓe ta. An gane inji wa kenan? Inji Asma'u bintu Abi Bakr. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yalbasuha, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana sanya ta. Fa nahnu, mu kuma nuksiluha, muna wanke ta lil marda, ga marasa lafiya, yustashfa biha, ana neman waraka da wannan rigar. Wa zada al-Bukhari fil adab al-mufrad, al-Imam al-Bukhari ya kara a riwaya sa da ya ruwaito a cikin al-adab al-mufrad, wa kana yalbasuha, man dan Allah yana sanya wannan tufafin lil wafdi, saboda baki in sun zo, wal jumu'ati, da kuma ranar juma'a. Wannan hadisin da al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ya kawo shi ne dan ya nuna mana cewa irin wannan babu laifi. Asalin tufa in ya zama ba alhariri ba ne, amma dan baki bakin ko hannun sai aka yi mata ado da alhariri, to babu laifi. In aka yi mata ado da alhariri ta wajen ƙasa ƙasar riga ko hannu ko wuyan rigar aka sanya alhariri aka yi ado, to babu laifi dan an yi wannan. Domin gashi nan alkyabbar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Asma'u bintu Abi Bakar ta fito da shi. An gane ko? Asali Asma'u bintu Abi Bakar ta ji labarin Abdullahi dan Umar ne yana tsanani akai, duk wata alama da ya gani ta alhariri a jikin tufafi to sai ya kyamace shi, yana hanawa. Shine Asma'u ta aiko a tambaye shi mai dalilin sa, sai ya ce saboda raji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sanya tufafin alhariri, saboda haka nake jin tsoron kar ya zama shi ma wannan yana daga cikin wanda aka hana. Shine sai ta fito da rigar ta nuna masa, ta ce ga tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an masa ado da alhariri, dan ka yin ado da alhariri ba laifi ba ne. Tufafin alhariri ne aka hana sawa, amma a dan samu wani wuri wajen bakin wuyan riga, wajen hannu, wajen ƙasa a sa alhariri ba laifi. An gane ko? Wannan tufafin tana wajen Nana Aisha ne radiyallahu anha, kamar da Asma'u bint Abubakar ta faɗa, tana ajiye da mijin rigar mijinta har ta rasu radiyallahu anha, tana ajiye da rigar. Nana Asma'u sai ta ce to bayan ta rasu ne ni kuma na karɓi rigar ni ma na ajiye, kuma rigar tana da amfani da take mana, shi yasa muke ta tattalin ta. Ka san duk abin da manzon Allah ya taba albarka ne da shi ai. Da haka suke ajiye da rigar. Ta ce babban abu ma nuksiluha, muna wanke rigar lil marda, ga marasa lafiya, yustashfa biha, ana neman waraka da wannan rigar. Idan mutum ba shi da lafiya sai a tsoma rigar a cikin ruwa, sai a ba shi ruwan ya sha, sai Allah ya ba shi lafiya, saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yake nuna cewa athar, abubuwan da manzon Allah ya taba ko ya amfani da su, ana neman waraka da su, ana neman waraka kuma ana neman albarka da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba. Sawa'un lokacin manzon Allah yana raye ne ko bayan ya rasu ne. Kaga lokacin da yake raye sahabbai suna kokuwa wajen taba ko samun duk abin da manzon Allah ya taba su masu taba shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alwala, kokuwa ake da ruwan alwalar, ragowar ruwan kokuwa ake da shi, saboda manzon Allah ya taba.
Kowa so yake sa hannunsa a cikin kokon shi ma ya tabo. Har ma in baka samu ka sa hannunka a cikin kokon ka tabo ba, in ka sa hannu ka tabo sai wani ya zo ya shafa a jikin hannunka kai ma. Haka sahabbai suke yi saboda albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai dai wannan abin ya tsaya akan Annabi ne shi kadai, akan manzon Allah ya tsaya shi kadai. Shi yasa bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama babu wani mahaluki da sahabbai suke masa haka, babu. Ba sa kokuwa akan ruwan alwalan Abubakar, ba sa kokuwa akan ruwan alwalan Sayyidina Umar, ba sa kokuwa akan ruwan Sayyidina Uthmanu, ba sa kokuwa akan ruwan Sayyidina Ali, dukka ba sa yi. Tabi'ai ba ruwaito suna kokuwa akan abin da Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthmanu ko Ali ya taba, su ma su ce za su taba suna neman albarka ba. Ballantana a ce ko bayan sun rasu rigunan sa ɗauka ana neman waraka da su, duk ba ai wannan ba. Da haka komun walittakar mutum, komun walittakarsa, wallahi ba a neman albarka da gadonsa, ba a neman albarka da shimfiɗarsa, ba a neman albarka da buzunsa, ba a neman albarka da carbinsa, ba komi nasa ba a neman albarka da shi. Kaga dai Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali, Allah ya kara musu yarda, su yardarsu daga yardar da Allah ya yi musu da manzon Allah tabbatacciya ce ko? To ba a yi da su. Duk wanda ba su ba, ina certificate din da aka ce ma Allah ya yarda da shi tukun? Tsammani ne. Duk wanda bai tabbata a cikin Alkur'ani ko sunna Allah maɗaukaki ya ce mutumin kirki ba ne, to ana kyautata masa zato ne mutumin kirki, ba tabbas ba ne, ba tabbas a ciki. Kuma wannan in aka fara yin aka buɗa shi, to wani wata ƙofa ce babba wawa kekiya. Kowa sai sanar da malamin su ce waliyi ne, a ji a nemi albarka da shi. Ita albarkar nan Allah Maɗaukaki shi yake sanya ta, don haka ba a neman ta sai inda Allah ya ce a neme ta, ko inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a neme ta, kuma ta hanyar da suka ce a nema. Kun fahimci wannan ko? Albarka ba a neman ta sai inda Allah ya ce a neme ta, sannan kuma ba a neman ta sai yadda Allah ya ce a neme ta, ko yadda annabi ya ce ga yadda za a neme ta. An fahimta ko? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ga tun manzon Allah yana nan ake neman albarka da athar ɗinsa, kuma bai hana ba, bai taɓa hanawa ba. Haka lokacin da Qurayshawa suka zo neman sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sulhu Hudaybiyya, haka suka kai labari suka ce ta ba mu taɓa ganin wani mai mulki da mutanensa suke girmama shi irin yadda suke girmama annabin sunan ba sallallahu alaihi wasallama. Suka ce to yawu in ya tofar ba sa bari ya faɗi a ƙasa, yawu in ya tofar ba sa bari, tarewa ake. Yanzu aka tarewa yawun wani kai? Wallahi ba wanda zan tare yawunsa sai na annabi kadai sallallahu alaihi wasallama. Babu wani wanda zan sha ruwan kurkurar bakinsa in ba annabi ba. Wallahi idan na gani wanda ciwo ya sha wata rana, a gabana na ga wallahi wani malami yayi alwala, ya abinci ma ya ci, ya ci abinci, aka kawo masa ruwa a farar tire mai faɗi haka akan shimfiɗa ne kar ya jika, aka kawo masa ruwa ana zuba masa, ya wanke hannu, aka ba shi kurkure baki ya zuba a ciki, aka miƙa wani ya zubar. Wallahi a gaba na yi kwat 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 ya kwankwaɗe shi. Da Allah za ka yi wannan ba annabi ba? Ba wanda zan masa wannan in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. An gane ko? In ka ji malami yana buɗe ƙofar yana cewa ana yi, to so yake shi ma a yi da shi, so yake shi ma a masa. Al-Imam al-Bukhari yayi ƙari a cikin wannan riwayan a cikin Al-Adab al-Mufrad, wa kana yalbasu halil wafdi, annabi yana sanya wannan alkabbar mai ado lil wafdi saboda baki idan sun zo, wal jumu'ati da kuma ranar juma'a. Wannan yake nuna ana so jagoran mutane ya rinka sa kaya masu kyau in zai yi baki, haka in ranar juma'a ta zo. Wannan kuma yana nuna mana liman ana so ranar juma'a ya shiga ta kamala, Ba daidai ba da abin da limamai suke yi. Malam, ka ga limami akan mambari kamar alif til aka daga shi ya jamfa, ba wani kwarjini. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har da wata alkyabba da ya ware ta wannan ran yaushe yake sawa? Ran Juma'a. Saboda mumbarin Juma'a ana so a girmama shi da mafi kamalan kayan wato al'adar al'ummar ku da kuke rayuwa. Al'adar mu, kaya ta kamala ta malami shine ya sa babban riga, ya yi rawani, ya ma ƙara da alkyabba, ya riƙe sanda yana inna alhamdulillah. Na? Obin diga mako? Akan mimbari? Da mun bindiga kan za a gudu ko? An ce dai taku abin da a riƙe dai, an ce ana riƙe dai mashi. Amma bindiga kan sai dai limamin dan sanda ne to. Ba ya bar yana duti. To da kana ji hankalin limamai don girman Allah ringa girman mumbarin nan. A sa manyan kaya. A samu ɗan ihram, in ba a sa babbar rigar ba ma, to da Allah a samu wani ɗan ihrami haka. A rufe kai wanda zai nuna cewa an shiga ta kamala. Wani aboki na alƙali ne zai tafi kotu, ya sa babbar riga, ya zo ya gaida mahaifinsa zai wuce, ya ce ina za ka tafi ne? Ya ce zan tafi aiki ne kotu. Ya ce ah, haka za ka tafi babu rawani? Sai ce na sa babbar riga. Ya ce babbar riga? Ya ce to ai wanda aka kawo ƙarar ma zai zuwa da babbar riga, me bambancin ku da shi? Ka shiga kamala, ka sa rawani, ka yi da bambanta da sauran kenan. To wasu suna ganin cewa rashin sa babbar rigar ma kamar wata sunna ce. Ka sa yar dangalalle riga ko yar abin nan, yar jamfa ko yar jallabiya kawai ka akan mambari kamar alif. Wasu gani suke hakan ma kamar wata sunna ce. Sunna shine ka sa kayan da suka fi kamala a zamaninka, a cikin al'ummarka. Allah ya samu dace. Wannan shine hadisi na ƙarshe a babin ko? To, za mu shiga babi na gaba insha Allah, tunda muna da lokaci ko? Malam ya ce Kitabul Janaiz. A lokacin da al-Imam Ibn Hajar rahimahullah ya gama bayani akan a Kitabus Salah, ta ce daga wancan babin, babul libas, to ya gama Kitabus Salati kenan. Sai kuma ya kulla wani kitabi ya ce Kitabul Janaizi, ɓangaren littafin da zai magana akan hukunce-hukuncen da suka shafi jana'iza. Kitabi ɗaya yayi, bai raba shi babuka ba, ya tattara matsalolin da suka shafi jana'iza gaba ɗaya a cikinsa. Saboda ita jana'iza ita ma a cikinta akwai sallah, akwai sallah ita ma a cikin jana'iza. Kuma ya kamata ƙwarya ta bi ƙwarya, in ji Bahaushe ko? Tunda akwai sallah, to ya kamata ita ma ta bi ‘yar uwarta, a haɗa ta da sallah. Saboda haka shi yasa al-Imam Ibn Hajar rahimahullah bayan ya gama Kitabus Salati sai kawo Kitabul Janaizi. Sannan wannan muhimmin abu wanda yake na ibada, ya kamata ka tuna cewa a duk waɗannan ana yin su ne fa saboda tabbas kasancewa za ka mutu. Gwargwadon yadda ka kyautata su, gwargwadon yadda za ka samu kyakkyawan sakamako bayan mutuwarka. Gwargwadon yadda ka muna nasu, Allah ya kiyaye, gwargwadon wannan mu'amala za a mu'amalance ka da shi yadda ka muna na abu. Saboda haka sai bayan ya gama Kitabus Salati sai ya kawo Kitabul Jana'iz. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana kyakkyawan cikawa. Aljana'iz jam'i ne na janaza. Aljanazatu suna cewa, akan ce aljanazatu ko aljinazatu bil fathi wal kasri. In an ce aljanaza, to ana magana akan gawa, gawa kenan, ita ce janazatu, aljanazatu. Idan kuma aka ce aljinazatu, Ana nufin abin da ake ɗaukan gawa da shi, makara kenan. Aljinazatu da aljanazatu suka ce alfathatu liman fawq wal kasratu liman tahat. Dama fata a ina ake yi? A sama. To wanda yake saman shi ake yi masa fata a ci aljanazatu. Kasra kuma ina ake yi? A ƙasa. To wanda yake ƙasan shine ita ce makara ko? To sai a yi ƙasa sai a ci aljinazatu. Wasu mun suka ce aljinazatu shine makarar da take ɗauke da gawa, ita ake ce mata aljinaza. Duka dai ana musu jam'i da aljanaiz. A addinin musulunci babu abin da ya bari face ya faɗi hukuncin Allah subhanahu wataala a kansa. Shi yasa kana raye duk ya gaya maka ga abin da za ka yi, komai rayuwarka gaba ɗaya ya maka bayanin yadda za ka yi shi. To haka ma bayan ka mutu ma addinin musulunci sai ce ga yadda za a maka. Ya bari kowa ya je ya yi yadda ya ga dama ba, ko kuma ya je ya kwaikwayo na wasu daban. Shi yasa ma sau da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ga wani abun ana yin sa ne dan a saba wa abin da wanda ba musulmai ba suke wajen jana'iza. In ga wasu abin da ba musulmai ba suna yi, sai manzon Allah ya yi akasin wannan dan ya saba musu. A hadisi na farko da malam ya kawo a cikin wannan babin shine hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama akthiru dhikra hadim al-ladhat al-maut. Rawahu at-Tirmidhi wan Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Malam ya ce daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ce akthiru, ku yawaita dhikra ambaton hadimal ladhat, akthiru dhikra hadimil ladhati. Da zalun ne ko da dalun ne naku? Na'am? Mai dugo ko mara dugo? Wata nuskar tana zuwa hadim kamar yadda ya zo a tawa nan, wasu kuma yana zuwa da zalun. Dalun ne mara dugo? Kai kuma mu jama'a ko? Shi yasa na tambaya ai, saboda wata nuskar na ga hazim, wata kuma na ga hadim. In an ce hadim daga hadama yahdimu, rushewa. Hazim kuma qata'a yaqta'u, qati' mai yankewa. Kaga duk ma'anar za ta ɗauka. Ku yawaita ambaton mai yanke jin daɗi ko mai rushe jin daɗi, shine almautu, mutuwa. Manzo Allah ce ku yawaita ambaton mutuwa. Ashe ana so a rinka yawan ambaton mutuwa. Ka san da yawa mutane ba sa so, kuma gashi an ce ana so. Umarni ne na annabi ce ku yawaita. Wanda an fara labari ce ka gani ko ka ganka, me ya kawo maganar mutuwa kuma ana kaza? Eh, ana zaman lafiya ko? La sarki. Wato daɗin abin shine yawaita ambatanta baya kawo ta, kin ambatanta baya hana ta zuwa. Gara ka sake ranka kawai, bawan Allah, kawai ka sake ranka. In an ambace ta sau miliyan, in lokacin zuwan ta yi ba za ta zo ba. In ka ki ambatanta ko sau ɗaya, in lokacin zuwan ta yi ba za ta zo ba? Wallahi za ta zo. Akwai wani dattijo ni ban taɓa ganin mai ƙin ambatan abin mutuwa irinsa ba, amma wallahi ba ta raga masa ba, sai da ta tashi da shi. Masallaci inda makara ba ya sallah. Unguwar in aka yi mutuwa unguwa ya bar unguwar, sai bayan kwanaki kafin ya dawo. Duk abincin da ya san na gidan mutuwa ne ba ya ci. Ko layi ya biyo ya ga ana zaune aka ce musu mutuwa ya canza layi. Wallahi haka yake. Ba ya duk abin da ya sha mutuwa ba zai ba. Amma wallahi dattijan nan malam sai da ta ɗauke shi. Ba ta tausaya masa ba. Duk tsoron da yake ɗin nan ina.
To yawan ambatanta baya kawo ta. Sannan kin ambatanta baya hana ta zuwa. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Ajali ne rubutacce. Duk yadda ka so a ƙara maka ba za a ƙara maka ba. Ummu Habiba binta Abi Sufyan, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zama yayi daɗi tsakaninta da Annabi. Tana addu'a akan Allah madaukake bata ta zama Allahumma matti'ni bi zawji Rasulillah wa bi akhi Muawiya wa bi abi Abi Sufyan. Tana addu'a tana Allah ka banni na zauna ne ta jin daɗi da mijina Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗan uwana Muawiya da babana Abu Sufyan, mu zauna mai ta jin daɗi. Manzo Allah sai ya ji ta yace Allah sarki, tilka ajalun maqdiyya wa ayyamun ma'duda, law sa'alti Allah an yu'idaki min adhabin fin nari wa adhabin fil qabri lakana khayran laki. Annabi yace sallallahu alaihi wasallama yace ai wannan abin da kike faɗa din abu ne ba mai yiwuwa ba, ajali ne rubutacce, kwanaki ne fa kidayayyu. Da cewa kika yi maimakon waccan addu'ar da kika yi a barki a bar mu, da addu'a kika ce Allah ya tsare ki daga azabar wuta, ya tsare ki daga azabar kabari, da fi miki alheri, shine abin da zai yiwu. Amma wancan a barki ba zai yiwu ba, ba wanda za a bari. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Ayan da kake gani kawai ya ishe ka, yadda zaka gani a jikinka kawai. Ka tuna yau shekara nawa ne kake dan ƙaramin yaro, amma yanzu ya kake. Yanzu wani bawan Allah da ya turo min wata tsohuwa da marigayi wai Shata ne ya mata waƙa, waye indan Musawa ko wai indan Musawa, yana faɗa wata 'yar yarinya ce, Shatan haka ke faɗa, wata 'yar yarinya ce mai kyau, wata 'yar yarinya ce mai kaza, kuma 'yar yarinya yake cewa sai ga tana an kawo ta malam tsohuwar ciku da ɗan sanda ta a tokare haka, ta sunkuya haka, ta yi gofo da ɗan sandanta. Kaga amma lokacin da yake mata waƙa yana cewa wata 'yar yarinya ce. Ko kai ma yau da kake ganin kai yaro ne, gaba kaɗan, gaba kaɗan, yadda kaga su wani sun yi furfuran nan, kai ma haka zaka zo kai, dole ne. Da haka abu ne mai kyau ambatan mutuwa, dan yana sa ka rinka nutsuwa. In kana saban Allah yana sa ka rage, in kana wasa da ibada yana sa ka ƙara himma, in kana da dogon buri yana sa ka rage. Amma shiru ba ambatanta yana sa mutum ya manta da ita, kuma ba zai hana ta zuwa ba. Gub sai ta zo baka shirya ba. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. A nan a Sheikh Shaibatul Hamd yana magana akan azzalu wa dal ɗin nan, yace hazim ذكر السهيلي في الروض أن الرواية فيه بالدال المعجمة. السهيلي yana fada a cikin Rawd, yace riwayar da aka ruwaito bizalil mu'jamati ne, da zalun ne al-mu'jama mai dugo, wa ma'anahu al-qadi, ma'anarsa shine mai yankewa. Wa amma bil muhmalati, yace amma da mara dugo, fa ma'anahu al-muzilu lishay'i, yace ma'anarsa shine abin da yake gusar da wani abu, walaysa zalika muradan huna, yace wannan ba shi ake nufi anan ba. Sai shi Sheikh Shaibatul Hamd yace wa fi nafi nazarun la yakhfa, yace wannan magana tasa tana da abin dubawa, cewa da yayi wannan ba ita ake nufi ba, yace gaskiya abun maganar tasa akwai abin duba a ciki, ma'ana shi bai gamsu ba, don duk ma'anar za ta ɗauka alhadim da alhazim duk zai ɗauka, ko dai ya zama hadim daga hadama yahdimu, ko azala yuzilu kamar yadda wasu malamai suka ce mai gusar da jin daɗi, ko kuma ya zama hazim alqadi daga qata'a yaqta'u yankewa, ko dai a ce mai yanke jin daɗi, ko mai gusar da jin daɗi, ko mai rusa jin daɗi, duk ma'anar ɗaya ce. Tabbas ko mutuwa tana rusa jin daɗi, ko ba ta rusawa? Wallahi tana rusa. Sai ka miƙe kafa malam kana jin daɗi da Allah baka taɓa samun kuɗi irin shekarar ba, kawai sai a tura mala'ikan mutuwa sai ya ce kawo. Haka take. Mutum ya ƙyanƙyara gida shekara da shekaru yana yi bai gama ba, sai ya gama saura shiga.
Wani ya je ya tara mutane an yi walima akan washe gari zai shiga. Ashe washe garin kabari zai shiga. Bai shiga gidan bai shiga kabari. Yasa wani bawan Allah da ya sabon gida malam shekara da shekaru yana yi miliyoyin kuɗi ya kashe. Ranar da aka yi walimar gidan shi bai mutu ba, amma dai a wajen walimar yana kuka, yana ya sha wahala a gidan nan, yana roƙon Allah Maɗaukaki ya bar shi ko shekara 10 ma. Saboda ya ga lokacin ma ya kai 60. Ya ce roƙon dai Allah ya bar shi ko shekara 10 ma ya samu ya a gidan nan, saboda ya sha wahala akan gidan nan. Saboda yanke jin daɗi da take yi, zaka samu cewa saurayi matashi bai taɓa aure ba, an ɗaura masa aure saurawa je ɗakin amarya kawai, wallahi sai ta tashi da shi. Amarya ta gama budirinta, ta gama sha'ani, a gama hidima, ana murna an yi aure, kafin a kai ta gidan miji a yi accident a mutu, ta mutu ita ma. Yanke jin daɗi a gunta yana da yawa kala kala. Allah ka sami kyakkyawan ƙarshe. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل به فإن كان لابد متمنيا فليقل اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. متفق عليه. حديث أنس بن مالك الله يكرمه سيده yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yace la yatamannayanna ahadukumul mauta, kada ɗayanku ya yi burin mutuwa, lidurrin nazala bih, saboda wata cuta, wato saboda wata cuta ko wani bala'i. Adur shine duk abin da yake cutar da shi, ba sai rashin lafiya ba. Kar ya zama abin da yake cutar da shi rashin lafiya ne, kar ya zama talauci ne, kar ya zama wata damuwa ne. Fa in kana labudda mutamanniyan, in ba makawa sai yayi burin mutuwar, falyaqul, to yace Allahumma ya Allah, ahyini karayani ma kanatil hayatu khairan li, matuƙar rayuwar ce ta min alheri, wa tawaffani, ka kashe ni, idza kanatil wafatu khairan li, idan har mutuwar ce ta min alheri. Muttafaqun alaihi. Hadithan al-Imam al-Bukhari da Muslim sun haɗu akan fitar da shi. A cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya burin mutuwa, amma ya faɗi illar kada ya burin mutuwa saboda wata musiba ko wani bala'i da ya sauka masa. Annabi ya hana haka. To kaga wanda aka hana shi ya burin mutuwa saboda ya shiga talauci ko rashin lafiya ko wata musiba ko wani kaza, an hana shi ya buri ma, ta yaya za a ba shi dama ya kashe kansa? Ta yaya za a ba shi dama ya kashe kansa? Ba za a ba shi dama ya kashe kansa ba. Musulmi shi duk abin da ya same shi saboda kyakkyawan imaninsa da kaddara da miƙa lamarinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yana samun sauƙi. Ƙarfin imanin mutum yakan sa duk bala'in da ya shiga ya samu sauƙi akan wannan abu. Yana jin cewa duk abin da kaga Allah maɗaukaki ya jarrabe shi da shi, to akwai wata hikimar da yasa Allah ya jarrabe shi da wannan abu. Kuma zai kalli na ƙasa da shi. In ciwo ne akwai wanda ya fi nasa, in talauci ne akwai wanda ya fi shi, ko akwai wanda zai ɗaga hannu ya ce shi ya fi kowa talauci. Ya kansa ya sani kawai. Da wuya ma a ce kansa ya sanin ma bai san wani wanda ya fi shi ba. Dan duk yanda ka kai da munin rigarka, in ka cire ta ko wannan ka bashi da karɓa yana godiya. Duk yadda kake raina abincin da kake ci, wani in ka bashi sai ya maka godiya da addu'a, saboda irin wannan din bai samu ba. Duk irin gidan da kake kwanciya, wani in ya samu irin wannan gidan naka, shi kwana zai yana murna. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana burin mutuwa saboda wata musiba da ta samu mutum. Akwai matsalolin da suke da alaka da wannan, saboda akwai sabanin malamai akan wai in ba dan musibar bace fa, in ba musibar ce ta dame ka ba, in ba damuwa ba, shin ya halatta kai burin mutuwa ko bai halatta ba?
Akwai tattaunawa malamai mai yawa akan wannan, amma saboda lokaci ba zai ba mu dama, za mu dakata sai karatun gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa.